Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, mu muna kira wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne zai mana magana akan wani sabon platform wanda shi ma ake sa kuɗi. Amma kamar yadda kuka sani, gaskiya yanzu harkar platform ta lalace. Da haka ba zan ci baka shawarar ka sa kuɗi a wannan platform ɗin ba, saboda gaskiya yanzu harkar platform ta lalace. Gaskiya idan ma kana harkar platform, ya kamata ka san wanne kalar platform ya kamata a ce ka sa kuɗi a ciki. Ta haka ka domin ganin yadda tsarin platform ɗin yake, sai ka gyara zama ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, to da ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka zai a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yawa, kamar yadda muka saba, zan ma muku link ɗin wato wannan platform ɗin a description. Idan ya wato in ya so, idan da zarar ka danna link ɗin, zai kai ka kai tsaye. Bayan ya nuno maka fuska kamar haka, to zaka zo nan wurin ka saka number wayar ka, number wayar taka, to sai ka cire zeron farko, sai ka zo ka saka lambar wayar kamar haka. Bayan ka saka lambar wayar ka a nan gurin, sai ka zo ka saka password wanda zaka dinga amfani da shi. Zaka zo ka zaɓi password guda shida a nan gurin, sai ka zo ka saka. Bayan ka saka, sai ka zo nan wurin, sai ka zo ka maimaita. Bayan ka maimaita, nan wurin invitation code ne, ba sai ka taɓa shi ba. Za ka zo nan ka kwafi wannan verification code ɗin da ke nan wurin. Bayan ka danna, sai bayan ka kwafa kawai, sai ka zo ka danna sign up. Kai tsaye da ka danna, za ka yi register successfully. To ni already na yi register, kaga yanzu zan zo ina yi login ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zo wajen login. Yanzu kawai zan danna sign in ne, kai tsaye kawai zan yi login. Kamar yadda kuke gani, wannan shine farkon wato yanayin cikin farkon platform ɗin kenan. Bayan ka zo nan gurin, za su nuno maka waje kamar haka. To idan kana so ka sauke application ɗin kawai za ka danna nan. Idan kuma kana da shi, za ka danna OK kawai. To idan ka shigo, za ka cewa gashi nan suna ba da ₦800 ga duk mutumin da ka gayyata ya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. To idan ka shigo yanzu, za ka ga wajen akwai wajen product nan gurin kenan. To wanda za ka zo ka danna wajen da aka rubuta product, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, zai nuno maka nan wajen. To a nan ne za ka ga yanayin tsare-tsaren income ɗin da suke zuwa, yanayin a wato nawa za ka saka da kuma abin da ka samu. Suna da package na dubu, wato na 5,000, wanda idan ka saka na 5,000 ɗin nan, bara mu duba mu ga abin da za ka samu. Kamar yadda kuke gani, package ɗin 5,000, kullum abin da ake estimating za ka samu ₦240, wanda za ta dinga dawo maka a kullum. Sannan idan ka duba, akwai na 10,000, gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi ma kuma kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa akwai wato ainihin 500 za ta dinga dawo maka a kullum. To ya danganta da wanda kake so ka saka. To kaga idan misali ka riga da kai rijista, akwai buƙatar ka saka kuɗi kafin a zo maganar siyan wato shi wato product ɗin za ka siya. To za ka zo inda aka rubuta deposit nan wurin kenan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, to za ka zo nan wurin ka saka nawa kake so ka saka. Misali minimum, sai ka zo ka saka 5,000. To gashi nan, wato za ka zaɓa da bank card ko kuma da USDT. Misali za ka yi amfani da bank card, sai ka zo ka danna wajen nan wajen deposit. To zai kawo ka wannan site ɗin nasu wanda zai baka dama domin ka ɗauki account number. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka yi copy account number a nan wurin. Sannan ga sunan nan bankin, wato Wema Bank, sannan kuma ga sunan da gani. Da zarar ka je kai making wannan transfer, za ka zo nan wurin sai ka danna "I have made the payment." Bayan ka gama, kai tsaye za su saka maka kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Bayan ka saka kuɗin, to ka kai tsaye za ka je ka sayi product ɗinka, wanda wato income ɗin zai fara zuwa maka. Sannan idan ka zo wajen, wato ba wajen deposit ba, misali idan ka zo wajen withdraw, bara mu zo wajen withdraw mu ga. Haka idan ka danna wajen wato mine ɗin, za ka zo ka danna inda aka rubuta withdraw. To kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa wato za ka iya withdraw a USDT, sannan za ka iya withdraw a normal kuɗi. To misali kana so ka yi withdraw a normal kuɗi ba USDT ba, za ka zo ka saka amount ɗin abin da kake so ka yi withdraw. Gashi nan sun ce minimum withdraw 15. Sannan kuma za ka zo nan gurin, gashi nan saka transaction password wanda already za ka saita shi, sai ka zo ka saka shi a nan wurin transaction password ɗin naka. Wanda a nan wurin za ka zo ka yi creating na wato password wanda aka dinga amfani da shi. Bayan ka saka password ɗin, to akwai buƙatar kai adding na bayanan bankin ka, inda za ka zo ka danna nan wurin kenan.
Nan gurin za ka zo ka danna shi. To a nan gurin za su buƙaci ka saka password ɗin da kake amfani da shi wajen login, shi ne za ka saka a farko. Bayan ka saka shi, sai ka zo ƙasa kuma ka zaɓi lambobi guda shida wanda da su za ka dinga amfani, wato su ne password na making wato withdraw, wanda dole sai ka yi amfani da su. Wanda bayan ka saka su, to a nan gurin za ka zo ka yi amfani da su, sai ka zo ka saka lambobi guda shidan a nan gurin. Bayan ka saka, to a nan gurin sai ka zo wato ka zaɓi, wato sai ka zo nan gurin sai ka yi linking, ka danna inda aka rubuta link ɗin nan, nan gurin kenan, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna a nan wurin, to idan da wallet kake so ka yi amfani, sai ka zo ka yi adding na wallet ɗinka wanda aka yi amfani da shi. Idan kuma ba da wallet za ka yi amfani ba, sai ka zo ka saka wato bayanan bankin ka wanda za ka dinga amfani. To kai tsaye idan ka zo nan wurin, za ka zo ka danna alamar plus ɗin nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, za ka zo nan ka zaɓi sunan bankin da za ka kake amfani da shi. Misali ina amfani da Access Bank, sai ka zo sai in zo in zaɓa, sai in zo in saka wato username ɗin da nake amfani da shi a bankin nawa, sai in zo in saka shi a nan wurin. Bayan na saka, sai in zo in saka account number ɗita a nan wurin, wanda wannan bayanan ka tabbatar da cewa ka saka komai daidai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka account number ɗin, sai ka danno ka danna wajen add ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, na yi adding successfully, wanda idan zan making withdraw, in dai kuɗi na sun kai 15 a cikin nan, kai tsaye zan iya cire su lami lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai wani bidiyo na gaba.